Ba ni na tashi ba sai wurin ƙarfe 9, lokacin Fina ta kira ni akan su za su wuce, sannan take roƙo na, dan Allah ƙawata, idan kun zo ki sauka a gidana, kin ji? Dariya na mata nace, ki mana addu'an isowa lafiya kawai ƙawata, ki kuma fara shirin komawa school dan saura 2 years mu koma, ba wai kin shanta ke kina ta zuba amarci ba. Wayo Allah ƙawata, ki daina yankar min da zuciya dan Allah. Yanzu yaya ma za a yi na iya barin hamma na? Dariya ne na ce, ni kan bar ni na je na shirya, gara ke mai hamma. Kashe wayan na yi na shiga toilet. Ina fitowa na ɗauki ɗan ƙaramin traveling bag ɗin anti na shirya kayana a ciki, sannan na zuba cosmetic ɗina a cikin handbag. Riya na kin yi kyau sosai, amma dan Allah ki sa wani abu a bakin ki mana sai ki sha maganin ko. Dan ya mutsa fuska ne na ce, anti, ni tashin zuciya nake ji, kai zan ci kek ko guda ɗaya sai na sha maganin. Da sauri anti ta ɗauko min kek ɗin guda biyu ta miƙo min da ruwa a kwaf. Ina kallon ta cike da ƙauna na ce, anti, ina madaran son ki wallahi. Ita ma dariya ta yi kaɗan ta ce, me too my Riya. Ina gama shan maganin Hamma yayi sallama a ƙofar ɗakin anti. Ana amsa mishi ya sako kan shi ciki a bakin ƙofar. Bayan sun gaisa da anti ja ya tsaya, hannun shi runguma a ƙirjin shi. Kura min ido yi kamar bai taɓa gani na ba. Gaishe shi ne ina ɗaukar gyale na. Anti, mu kan za mu wuce, dan Allah a bi mu da addu'a, ya faɗa yana fita daga ɗakin bayan anti tana ta jero mashi addu'a. Tafiya lafiya da samun nasara a duk inda ya je. Kallon anti ne kamar zan yi kuka. Anti, anti, ki ji wai na je na gaishe da mama, idan ta ci mutunci na fa? Na faɗa ido na na cikowa da hawaye. Haka nan zaki daure Riya, kin san fa duk lalacewan ta uwa ce a gare shi, kuma dole zai so ki dinga girmama ta duk da masifan da take miki. Kuma idan kin je kina nuna haƙuri da halayyanta tunda Allah ya haɗa aure tsakaninki da ɗanta, ta faɗa tana ɗaukan jakan kayana. Da sauri na saka hannu zan karɓa, sai ta harariyin ta yi gaba ina ɗan murmushi. A falon shi har ƙasa na sunkuya na gaishe shi, fuskar shi ɗauke da fara'a yake amsa mu. Sannan ya ɗauki bunch ɗin yan 200 ya miƙo min yana cewa na yi tsaraba wa mutanen Kano. Kamar ba zan karɓa ba sai ya hauna da faɗa. Dole na saka hannu na karɓa ina mishi godiya. Har waje anti ta rako ni inda Khalifa yake saka kayan Hamma a boot ɗin motan shi. Ganin kayan hannun anti sa ka shi tahowa ya karɓa ya saka a boot ɗin. Daga nan na yi wa anti sallama na wuce side ɗin mama. Sallama ne har a bakin ƙofar falonta amma shiru babu kowa. Kawai sai na wuce har ɗakin ta inda nake jin muryar su. Sallaman na sake yi amma babu wanda ya amsa mu. Sai daga baya na ji muryar Hamma na yana cewa, shigo mana Fatima. Shiga na yi baki na ɗauke da wani sallama. Amma harara mama kawai na fara cin karo da shi. Har ƙasa na sunkuya na gaishe da. Cikin tsawa da masifa ta ce, yau kuma sabon salon munafurci ne kika fito da shi? Dan na ga ban taɓa samun darajar zuwa ki gaishe ni ba. Sai yau a gaban wanda ni nan na haife shi har kuka samu na gadara da yangan an samu mai maiƙo. Ta faɗa kamar ta zabga min mari. Da sauri na sunkuyar da kaina ƙasa, daidai kuma Zainab ta ja wani tsaki yana ya mutsa fuska tana cewa, ni wallahi duk rayuwata bana son haɗa wurin zama da talaka wallahi. Tana faɗa tana bi na da kallon kaskanci. Cewa ne ina gaishe ta gudun kar a ce ban gaishe ta ba, amma sai tsaki ta ja min inda mama kuma ta karɓe da ni na rasa irin wannan bakin maitar naki mai bakar fuska, sai ka ce an ce dole mu muna buƙatan gaisuwanki, ta faɗa tana hararan inda nake zaune. Hamma ne ya tashi daga bakin gadon da yake zaune kusa da Zainab, hannun shi riƙe da na Nabil, ya ce, je ka gaida su malmam ɗinka ko my boy, ya faɗa yana turo min Nabil da tun da na shigo yake ta bina da murmushi, wanda gaba ɗaya fuskan yaron kamar na bestie na nake gani, domin gaba ɗaya fara'ar bestie irin na yaron ne. Da sauri ya zo gabana, ni kuma na saka hannuna duka biyu na riƙe shi. Yana gaishe ni mama ta saka hannu ta jawo shi ta miƙa shi wa maman shi tana ta, ke riƙe abinki, kada baki san me ake niyyar yi wa ɗanki ba a cutar da shi. Hamma ne na ga fuskan shi ɗauke da wani irin murmushi kamar wanda aka ce dole sai yayi. Dubi mama ya ce, mama, a mana addu'a mu kan za mu wuce yanzu. Tana kallon shi shegege ta ce, wucewa kai da wa kuma? Hannun shi cikin aljihun shi yana kallon mama ya ce, ni da Fatima zan ije ta a Kano, za su yi suna gobe. Amma baka da kan gado Hamman su, kai da ka saka tafiya mai muhimmanci a gaban ka, meye na bibiyar mace? Bayan idan ma tafiyar kake so a maka rakiya ga matarka na gaban mota fara wacce zaka nuna ta a gaban kowa, ba irin wannan bakar fuskar ba. Sai dai kawai idan asirin su ne ya fara kama ka, shi kuma sai dai na ce Allah ya isa tsakanina da Fatima, ta faɗa sai wani haki take yi kamar wanda ta yi tsere. Mama, addu'an ki kawai nake buƙata ba wasu maganganu ba. Kika san ko zan dawo na same ki ko ma ba zan dawo ba, ballantana ma na yi zama da wacce baki so. Mama, duk wannan abin bai kamata kina yawan daga hankalinki ba, ko mutuwan dan uwana ya ishe ki, ki dinga haƙuri da abin da Allah ya kawo. Jikin mama a sanye lokaci guda ta kura Hamma ido, shi kuma ya matso ya mata kiss a goshin da sannan ya fita a ɗakin. Yana fita Zainab ta bayan shi, hannunta riƙe da na Nabil. Ganin haka yasa na koma na zauna har zuwa wani lokaci na ji ya kira ni a waya akan na fito.
Jiyawa ne na kalli mama na ce, har zuwa wani lokaci. Na ji ya kira ni a waya akan na fito. Jiyawa ne na kalli mama na ce, "Mama, sai mun dawo." Tana bi na da harara ta ce, "To bakar jaraba wanda ta sha a nono, sai a kula kada a lashe min kuryan ɗana." Da sauri na fice a ɗakin. A falo kuma na yi arba da Hamma rungume da Zainab, sai kuka take ta mishi a jikin shi. Zuwa ne na tsaya a jikin motar, zuciyata sai ta fasa take min akan abin da mama ta min. Ban wani daɗe ba sai gashi ya fito rungume da ita, sai kuka take ta kan yi mishi. Buɗe min ƙofar motar yayi, na shiga na zauna, fuska na a ɗaure kamar na ga mala'ika na ɗaukar rai. Da ƙyar ya ɓamɓare ta yi shiga motar bayan ya ɗaga Nabil ya yi ta kisan fuskan yaro, shi kuma sai murmushi yake ta yi wa baban shi. Motar shi ma ya buɗe ya ja muka tafi. Na yi saurin sunkuyar da kaina a ƙasa, bai ce min komai ba har muka fita wajen gari. Muna kama hanyar Kano ya juyo ya dube ni, sannan mai da hankalin shi kan hanya. A hankali ya ce, "Don Allah ga amanar Nabil ɗinki, ina so ki kula min da shi da tarbiyyan shi da kuma cin abincin shi da karatun shi, dan na san momin shi kan bata da time ɗin shi. Sannan kuma ina so kullum ki shiga ki da mama ko da za tana zagin ki ne, wannan ya zama kamar ni ne nake sauke nauyin da yake kaina. Kuma ki yi haƙuri da mama saboda sanin halinta, kin ji?" Dago kaina ne na dube shi, sannan na mai da kaina a ƙasa. A hankali ya ɗan tsagaita tafiyan, ya saka hannu ya riƙo ni yana, "Ko dai ba za ki iya tafiyan ba?" Ina ɗan juya kaina ce, "Mu je, Hamma zai daina," na faɗa ina kan share hawaye na. Muna shiga Kano na ga ya ɗauki wayan shi ya kira Hamma Haidar. Suna gama waya ya ɗauki hanyar gidan Hamma da ya turo mishi address. Ni dai sai juyi nake ta yi. Lokaci lokaci yake riƙo hannuna ya sake ya ci gaba da tuƙin shi. Har muka isa cikin compound ɗinsu wanda yake ɗauke da gidaje guda 10 duk sama da ƙasa. Muna parking Fina ta fito da gudu, jikinta sake da hijab har ƙasa. Muna tsayawa ta buɗe gaban motar ta rungume ni tana, "Oyoyo mai aminiya." Shi kuma Hamma Haidar yana tsaye a bayanta. Bayan ya ga Hamma na ya gyara bakin motar ya ƙarasa wurin shi. Mu kuma har mun shigo cikin gidan wanda yake ɗauke da three bedroom, ɗaya a cikin falo da toilet. Muna shiga ɗakin na ijiye handbag ɗina, jakana da yake hannun Fina na karɓa na buɗe, na ɗauki towel da soson wanka da pad da pants na wuce toilet. Ina shigewa ita kuma ta fita. Wanka na yi fes, na ɗauro towel na fito, wani material mai laushi na saka. Sannan na ɗauki miski da wasu turaruka na shafa a jikina, hatta gashin kaina ban bar shi ba, saboda gaskiya ni idan ina period su nake a ji kamshi a jikina, ba wai kishiyar hakan ba. Ina gama Fina ta shigo, zara ido ta yi tana kallo na, sannan ta ce, "Gaskiya Amina kina wuta, irin wannan kamshin ai sai ki hana shi tafiya yau." Dariya ne na ce, "Ke kuma yaushe kika iso har kika yi gyaran gida kika yi girki?" Dan ganin ta ɗauke da kulan abinci da ta ijiye mu. Dariya ta yi ta ce, "Ni fa matar likita ne, kin san su kuma da tsafta. To shi kullum sai ya gyara gidan abinci, kuma daga gidan Adda Hafsa aka yi da mu, tunda ta san yau za mu dawo, har gidan Adda Ummi kuma ta san da zuwan gwarzonki." Kallon ta ne na ce, "To ki zo mu ci tare." Sauka ta yi muka ci, wanda kaɗan na ci. Ina tashi na sha magani, sannan na je na wanko baki na na kwanta. Ba mu daɗe ba Hamma Haidar ya yi sallama ya shigo. Da sauri na tashi na gaishe shi, sannan ya ce na fito na taya Hamma na zama, shi zai koma ofis. Bai daɗe da fita ba na tashi zan tafi wurin Hamma. Da sauri Fina ta miƙo min Hamma ta ce, "Aminiya ta, ga wannan ki shafa saboda gudun jin ƙarnin jini." Karɓa na na shafa a tsakankanin cinyoyi na, sannan na shafa a ƙasan breast ɗina na miƙo mata na wuce. A falo na same shi, ganin na shigo ya miƙe ya riƙo hannuna muka shiga ɗakin da na gani a cikin falon. Dagowa ne na ƙura mishi ido, shi kuma ya tashi ya jawo jakan shi ya buɗe ya miƙo min ATM card ɗin shi na First Bank. Karɓa ne ina kallon shi da alaman tambaya. Sake kama hannuna ya riƙe ya ce, "Wannan every month zaki ji shigan alert na wani salary, duk wani abu da za ku buƙata ne ke da Nabil ki muku a ciki. Sannan ga wannan motan da muka zo da shi zaki koma saboda kina zuwa school da shi, amma ba na son yawo da gangancin tuƙi." "Hamma, ai ban iya tuka mota ba, sannan kuma idan na riƙe ATM ɗinka ai mama za ta yi faɗa. Kawai ka ba wa Anti Zainab," na faɗa hankali na a matuƙar tashi don sanin irin abin da mama za ta mun idan ta san yana wurina. "Da sanin baba na baki, kuma babu ta inda mama za ta ci idan baki kika gaya mata ba. Dama a hannun baba yake, shi ya ga dace wannan bakin, shi yasa aka baki. Sannan maganar Zainab babu ruwanki, na san da ita ai na bakin, kuma baban ma ya san da ita. Kawai ki yi abin da na saka ki, kuma please ki kula min da kanki. Mota kuma baba ya ce zai saka a koya miki." Hawaye na ji suna zubowa daga idona. Kawai ina kuka an ce, "Hamma na, kada ka daɗe, don Allah ka dawo da wuri, ba zan iya zama babu kai ba." Allah sarki soja, kasa cewa komai yayi kawai shi ma sai ya rungume ni ina ta goga kanshi a fuska na.
Ƙarar wayan da aka mun ne ya maido mu cikin hayyacin mu, wanda muka kusan komawa makarantar Surukin Generation. Ɗauka ne na kara a kunne na, ban ce komai ba, ganin sunan Fina da ke yawo akan screen ɗin. Daga ɗayan gefen na ji ta ce, "Ki fito ki bar shi yayi dinner, ga Hamman kuma ya dawo." Fitowa muka yi har falon domin mu yi dinner. A nan na sake gaida Hamma Haidar, amma na kasa zama a falon. Ɗakin Fina na wuce, ganin ba zan dawo ba yasa ta bi ni da abincin domin mu ci a can. Amma fur na cin komai har sai da Hamma ya kira ya mun magana tukun na zuba kifin na ci. Jirgin su Hamma ƙarfe 12 zai tashi, tun wurin 10 muka fito domin tafiya airport. Tun daga ɗakin nake kukan rabuwa da shi. Jikin shi sanye da dogon wando na sojoji, rigan kuma wata green T-shirt ya saka, sai wani shegen boots a kafan shi, kan shi ɗauke da hulan kayan su. Kuma haƙuri, ni kan na gaji. Amma Haidar yana kallon mun fito, ya miƙe tsaye, fuskan shi ɗauke da murmushi, yana faɗin, "Kaga soja mazan fama, marmari daga nesa." Shi ma Hammar murmushi yana gyara zaman da kanshi a kafaɗan shi, ɗayan hannun shi kuma rungume da ni. Hamma Haidar ne ya ɗauki key ɗin motan shi yana ce mu, "Ke kuma wani irin sakarci ne, kin saka shi a gaba sai kuka yake mishi, ba za ki riƙe mishi jakan ba? Haka ake ban kwana? Gaskiya Haidar, idan ba rarrashin ta zaka dinga yi ba, gara ka gaya min na kai da inda za a kula da ita kafin na bar garin nan. Ina kai ga taka a gefen ka, ba ku da damuwan komai. Ita kuma fa?" Ya faɗa yana jawo ni. Ƙara sautin kuka na yi, ina ƙara shigewa jikin Hamma ina faɗi, "Ni dai Hamma zan bi ka." Hararen wasa Hamma Haidar ya yi mana yana dariya hanyar waje yana juyawa. Hamma ya yi gefen Fina ya ce, "Aminiya, don Allah kada ki biye wa mijinki ku yi ta saka min baby na kuka. Kin ga rabuwa da miji wanda baka san zai dawo ko ba zai dawo ba tashin hankali ne. Ki kwantar mata da hankali kafin ku koma makaranta." Fita muka yi dukkan mu a falo bayan Fina ta rufe ƙofar gidan, muka karasa inda motan yake. Bayan Hamma ya buɗe muka shiga har muka isa airport ina manna da Hamma na. Sai da yanzu Hamma yana gaisawa da wasu sojoji tukun na dago a jikin shi. Dukkan su gaisawa muka yi tukun na koma gefen Fina na zauna. Babu abin da take yi sai aikin bani haƙuri. Ana fara sanarwar tashin su Hamma na ji gabana ya faɗi. Da sauri na ɗago ido na ina duban direction ɗin da yake. Shi da wasu abokanan tafiyan shi ne suke magana. Gefe ɗaya kuma Hamma ne ke tsaye a gefen shi. Shi ma Hamman yana fara jin announcement ɗin tashin su. Yi sauri ya dubi inda nake. Ina kallon shi na kawo baki na alamar zan yi kukan. Sauri yayi yana juya kan shi gefe da gefe alamar na yi haƙuri. Da sauri na sunkuyar da kaina ƙasa. Hannu ya mika ma Hamma Haidar suna sallama, sannan ya matso inda muke yana cewa Fina, "To Aminiya, mu kan mun yi niyya, sai a taya mu da addu'a." Da sauri na dago ina duban shi, amma bai ce min komai ba sai kallo na da yake yi. Ganin juyawa zai iya tafi ya saka ni tashi da sauri na faɗa ta bayan shi na rungume shi ina fashewa da kuka. Hannu ya saka ya ɗora akan nawa hannun da yake riƙe da shi ta kan ƙirjin shi. Kaina nake ta juyawa a bayan shi. Da ƙyar na buɗe baki na ce, "Hammana, Hammana," sai na sake sakin kuka. Da ƙyar ya ɓamɓare ni a jikin shi, ko juyowa bai yi bai wuce ya bi abokan tafiyan shi. Gefe ɗaya ma wata ce take ta kuka, hannunta riƙe da wani jariri da bai fi wata 6 ba. Wata 'yar budurwa da wani saurayi suna ta bata haƙuri. Sai rayin yana ce mata, "Addu'a kawai zaki mishi, Allah ya sa su dawo lafiya." Har sai da muka ji tafiyan su Hamma tukun muka koma mota muka wuce gida. Tun a hanya Hamma Haidar na yake ta bani haƙuri na misali da yawa na rayuwa, sannan yake nuna min addu'a kawai Hamma yake buƙata, ba wai kukan mu ba. A haka muka iso gida. Ɗakin kawai na faɗa, ko kaya na ban cire ba, na faɗa kan gado ina ta kuka. Babu irin rarrashin da Fina bata min ba, amma ko kula ta ban yi ba. Miro ta je ta gama shirin ta, ta ɗauko wani nightie mai kyau ta saka a jikinta. Wannan duk yanda na so na yi bacci abin ya faskara, sai wurin ƙarfe 2:30 da minti 5 na samu ya ɗauke ni. Wajen ƙarfe 7 Fina ta tashe ni. Wanka muka yi, kowa ta saka dogon riga, muka tafi gidan Adda inda Hamma ya ijiye mu. Muna shiga Adda Hafsa ta harare mu tana, "Baby ya yi fushi da ku, dan ya kamata tun da jiya soyayya ya hana ku zuwa. Kamata ya yi tun sallan asuba ku iso, amma shiru sai yanzu." Adda Humi da ke shigowa ɗakin ta amsa da faɗin, "Ke Hafsisi, kada ki takura mana 'yan auta. Yaya za a yi su bar aikin lada da neman albarka su zo aikin ƙarfi? Na laifin zuwan su yanzu ma?" Ta faɗa tana rungume ni ta baya. Ni ma rungume ta ne ina faɗin, "Wayo my sweet Adda Humi, gaskiya yanzu ke uwa ce ba ma yaya ba." Su ma gaba ɗaya dariya suka saka har da Adda Hafsat ɗin. Sannan Fina ta ce, "Hun Adda ce, ai na ga Ayu da matar shi muraran a gidana," ta faɗa tana riƙe haɓanta.
Riya ta zo ki ga ɗanki. Da sauri na ƙarasa na ɗauke shi ina faɗin, "Masha Allah, dubi yaro da gulma sak yaya Kamal ya ɗauka, har ɗan dogon hanci da manyan idon," na faɗa ina ta shafa fuskan yaron. Fina ce ta dawo gefe na ta zauna daidai kunne na ta ce, "Bestini kan ina ga hamman ki yayi min wayo. Dan ina tunanin wanda zan haifa irin shi zai ɗauko." Buɗe baki ne ina kallon ta nima a hankali na ce, "Ke wani gulman yasa kike faɗin haka?" Maka mata duka ne na ce, "Tashi a gefe na rasai, ni wallahi Hamma Haidar ya cuce ni." Adda Hafsa ce ta matso tana, "Ku ban ɗana kafin hakan ku ya sa ku kayar da shi, dan ni ban manta da ɗakin lebo ba," ta faɗa tana ɗauke kanta. Ina dariya na miƙa mata wani leda na ce mata nawa da na hammana ne, kayan da muka siya irin na Adda Umaima idan ba ku manta ba. Sannan na miƙa mata ɗayan na ce zannuwan ciki guda biyu da riga guda uku na anti ce, sai ɗayan ledan akwai les da riga guda biyu, shi kuma na ummi na ne. Kaya masu kyawun gaske, sai murna take ta yi, kowa sai sa albarka yake yi. Daidai nan motan yan Alƙaleri da Bauchi suka iso, Adda Humi ce ta fita da saurinta don ta rusu, mu kuma muka ci gaba da tattara kayan da muka baza a kan gadon. To mai saurare.